Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan littafi mai suna Mafarkina. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya inda Hidaya da Munira suke waya. Inda Hidaya take cewa, "Ba kasa fahimtar ki na yi ba Munira. She thought this is best for you. Tana miki hangen abin da ke baki hange ne, domin rayuwa a yanayin da kike ciki ko family namu za mu iya ƙara miki ciwo. Tunanin hakan ne kawai ya mafita." Tashi Munira ta yi ta zauna ta ce, "Auke ma gudun zawarcin nawa kike? Ok, to Twini, ba zan tilasta ki abin da ba kya so ba. Tunani na ko a yanzu zaki iya creating wannan bond din da kuka rasa ke da Arifa, wanda ta hanyar breastfeeding ne kawai uwa da ya ke sharing wannan bond din. But since you are uncomfortable, just leave it. You did you best. Babu wanda zai tuhume ki kan hakan. Idan Jadda ta sake takura miki, ki ce mata kin yaya Arifa kawai ta haƙura. Zan tafi class yanzu, akwai wata lecture da nake da ita." "Babu Twini." "Akwai wata magana?" "Babu Twini, sai magana dawowa ta gida." Numfashi Hidaya ta sauke ta ce, "Za mu shirya da anti da baba mu ga yadda za a yi mama ta amince da dawowar taki, amma sai kin yi proving cewar kin samu lafiya. Duk koke-koken nan da maganganun nan kin daina su." Cikin sauri Munira ta ce, "Wallahi na daina, rabona da kuka na daɗe sai yau. Ai ke ma shaida ce. Ni dai ina so na dawo gida na ci gaba da rayuwata kawai. Ki duba kina karatun ki Twini, amma ni ina nan ina yawo tsakanin gaban garwashi da ɗaki. Ba ni da aiki sai goya sauke. Gaskiya na yi ma rayuwata lahani." Cikin ɓacin rai Hidaya ta ce, "I thought we just talk about this. Munira, duk negative magana da kika sake faɗa a kanki kina janye kwana ɗaya a kwanakin da zan faɗa wa baba. Saboda haka zaɓin daga yau kar na sake jin negative comment daga gare ki. In dai kika yi sati guda kina faɗa min how happy you are with your life, zan yi wa baba magana next week na ji abin da zai ci." Da sauri Abdul Ahad ya miƙa wa Hidaya littafinsa yana yashe bakinsa. Gyara gilas ɗin idanunta ta yi, ta kalli aikin tsaf, ta ga babu wani correction, sannan ta ɗauki tablet ɗinta ta bashi ya yi game kamar yadda ta yi mishi alkawari idan ya gama homework za ta bashi. Da murna ya nufi twins ɗin mama ya zauna a tsakaninsu yana game ɗin suna kallo. Kusan su ne abokansa, duk da a haife sun haife shi, amma matsalar kwakwalwar da suke fama da ita ya sanya suke behaving tamkar yara. Yayyansa ba su da lokacin sa. Hidaya mace ce kuma ta school take yi, law take karanta a biyu ke, hakan yasa duk lokacin da zaka ganta da glass a idanunta tana karatu. Zama anti ta yi ta janye laptop ɗin da ke gaban Hidaya ta ce, "Ya isa haka Hidaya, ajiye ki ci abinci." Ɗago kanta ta yi tana murmushi ta ce, "Anti, bana jin yunwa tun da na zauna nake shan fruit. Kin ga kwana bana so a zo lecture ban gama bitar wadda muka yi a baya ba, gashi law of tort ne akwai wahalar ganewa." "Ko ma menene, ya kamata ki ci abinci. Da zaki fita baki karya ba, kuma da kika dawo kayan marmari kawai kika sha. Maza sakko, ba wani abu ne mai nauyi ba, taliya ce na yi ta, Abdul Ahad ya dame ni ita yake so." Rufe laptop din Hidaya ta yi ta sauka, suka ci taliya tare da suna ci take ba wa anti labarin abin da ya wakana tsakaninta da Munira. "Ni ma na yi wannan tunanin Hidaya, zamanta a wannan garin ba zai mata daɗi ba kuma ba zai sama mata lafiya ba, tunda an ce Jadda ita kaɗai ce a gidan sai maza. Zan sami yaya mu yi magana, ke ma ki samu baba ki faɗa mishi, dan na ga har kin fi mu fada a wurin shi. In dai daga bakinki magana ta fito babu musu," anti ta furta tana murmushi. Dariya Hidaya ta ce, "Na iya tsara shi ne, kin san mu lauyoyi da tsara zance. Amma ya kike gani, na bari ki fara yi wa mama magana tukunna ko kuma na sanar mishi kai tsaye?" "A sanar min kai tsaye me ke faruwa," Baba ya furta yana sakin fuskarsa tare da kallon anti da Hidaya. Kan yaransa maza ya fara dafawa ya saka musu albarka, sannan ya zauna gefen anti ya yi bismillah ya saka hannu ya fara cin taliyar. Sai da suka cinye sannan ya ce, "Kin yi wannan abincin mai daɗi Hafsa, shine ba za ki aika a kira ni ba?" Murmushi anti ta yi ta ce, "Taliya ce fa Alhaji, kuma abin da ma ya sa na Abdul Ahad ne ya dame ni na mishi taliya, ban yi niyyar girki ba. Yayi tana mana dashishi." Buɗe baki Alhaji yayi ya kalli Hidaya sannan ya kalli plate ɗin da ke gaban su ya ce, "Kuka bar ni na ci taliya kuma?" Dariya suka yi, ya wanke hannunsa sannan ya koma falon ya zauna ya ce, "Ban manta ba, menene ake so a faɗa min kai tsaye kafin a faɗa wa Kaltume?" Cije baki Hidaya ta yi ta ce, "Baba, Munira ce ta ce ta gaji da zaman can garin, tana so ta dawo gida." Kallon su ya ce, "To ai dama ba ni na ce a kai ta ba, idan son raina ne ta yi zamanta a nan cikin 'yan uwanta, amma uwarta da gudun baki ta ce sai dai a raba ta da garin nan. Tunda ta ce za ta dawo sai ta dawo kawai." Zama anti ta gefensa ta ce, "To ai Alhaji, matsalar yaya ne, ba lallai ta amince da hakan ba, kuma ba na so a ce haɗin baki muka yi saboda ta dawo. In dai wannan ne babu matsala, ba sashi ya kusa ƙarewa ba Hidaya, zan ce mata Munira za ta dawo saboda ina so ta ɗora karatu a sabon sashen kawai." Dukkansu sun aminta da maganar, suka kama bakinsu suka yi shiru. Washe gari baba ya shirya zai fita, ya kira mama ya ce, "Yauwa Munira, tunda ta kwana biyu yanzu ya kamata ta dawo gida. Haka nan sabuwar Shekarar karatu nake so ta fara, sannan tana ta yi wa Hidaya complain tana so ta dawo cikin 'yan uwanta. Saboda haka zan saka rana a ɗauko ta. Cikin damuwa mama ta ce, Alhaji, karatu kuma a yanayin da take ciki? A bari dai ta warke sosai ta yi zamanta a can. Na san Jadda tana kula da ita yadda ya kamata, kuma babu wanda ya san inda take. Ai na sashin ɗin suna hutun kusan wata 3 kafin ta fara sabo, kuma ba cikakkiyar lafiya ce da ita ba, ga yarinya sannan ga zawarci. Wata shekarar in Allah ya yarda sai ta fara Unimed a can Maiduguri, ba sai ta dawo ba. Kamar baki saurare ni da kyau ba ko? Na ce miki yarinyar nan ta ce za ta dawo, ta gaji, zan saka rana a ɗauko ta. Umarni nake baki ba shawara ba. Bin Baba Kaltima ta yi da idanu har ya fita, sannan ta zauna ta zuba tagumi. Ba ta so yarinyar ta ɗaya tal ta ci gaba da rayuwa cikin kunci da baƙin ciki. Me yasa Munira ta kasa gane haka? Har Jadda da take mahaifiyar tana nuna kyarar Munira, duk lokacin da za su yi waya sai ta yi complain akan Munira, amma babu yadda ta iya, dole ta bi abin da baba ya ce domin duk taurin kanta ya fi ta tsayawa akan ra'ayinsa. A ranar da za a ɗauko Munira tamkar za a yi wasu manyan baƙi, domin abinci anti ta lallaɓa mama suka haɗa mata mai rai da lafiya. Ɗakin ta aka gyara mata. Anti ta ce, yaya kayan ɗakin yarinyar nan ba a ɗauko su ba har yanzu? Kin ga da an saka mata gado ɗaya a nan ɗakin. Numfashi mama ta sauke ta ce, to ai lokacin idda ta bai fita ba, idan suka sasanta kansu kuma sai a kuma mai da kaya. Kallon ta anti ta yi ta yayi, dan Allah ki daina wannan magana, yarinyar nan ta sha wahala, a barta duk ra'ayin da ta yanke, kar ki tursasa ta aikata wani abin da ranta baya so. Addu'a kawai za mu taya ta da shi da nuna mata kulawa shine abin da zai kwantar mata da hankali. Ba tare da mama ta kalli anti ba ta amsa da to, sannan ta bar ɗakin. Anti ta ce ta kammala duk gyaran da ya kamata sannan ta ƙarasa girki. A daidai lokacin da Hidaya ta dawo kicin ta nufa tana kallon flax ɗin da anti ta zuba abinci ta ce, wannan manya baƙi za mu yi ne? Gyaran murya ta ji a bayanta, ta juya cike da murna ta ce, Yayi Lukman. Tsalle ta fara na jin daɗi domin ganin Yayi Lukman abu ne mai tsada a gare su. Shine babban ɗa a wurin anti. Yana aiki a Adamawa, hakan ya sa dawowarsa sai lokaci-lokaci. Dariya ya ce, still dai kina nan ba za ki girma ba. Wannan tsallen idan kika zubar mana da abinci fa. Kama hannunsa ta yi suka fita, ta fara surfa mishi zance. Anti tana jiyo su daga kicin. Ta yi murmushi. A kullum haɗin kan 'ya'yanta yana ƙara mata jin daɗi, tana gode wa Allah da ya sanya musu ƙaunar junansu duk da tazarar da ke tsakaninsu. Suna zaune suna hira, Junaid ya shigo wanda shi ma yana kasuwanci ne a Jigawa. Gida ya zamo tamkar family reunion. Kowa ya hallara kafin dawowar Munira. Duk da abinci ya jima da sauka, ba su yi yunƙurin cin abincin ba, suka zauna suna hira. Halim da Junaid hirar kasuwanci suke yayin da Abdurra'uf da Lukman suke hirar aiki. Abdulra'uf ya kammala karatunsa, sai dai Allah bai nufa ya samu aiki ba, gashi baya fahimta ta ɓangaren kasuwanci. Duk yadda babansu ya so ya ɗora shi a kasuwanci abin ya ƙi yiwuwa tun yana karatu, hakan ya sa baba ya haƙura ya zuba mishi idanu. Mama da ke gefe zuciyarta a ƙuntace take cikin tsananin kishi da hassada, wai da mai Hafsa ta fita ne da har ta mata zarra ta kowane fanni. A cikin 'ya'yan Halim kaɗai ya tsaya da ƙafafunsa, shi ma yana tunƙaho ne da dukiyar mahaifinsa. Duk lokacin da mahaifinsa ya mutu komai nasa zai iya taɓarɓarewa. Sai gashi abokin haihuwarsa Lukman ya zamo accountant a wani kamfani yana juya kuɗaɗe yadda yake so. Abdulrauf yana zaune sai buga-buga yake yana fama da allowance ɗin da mahaifinsu ke bashi, amma sai gashi Junaid ya zamo babban ɗan kasuwa da ƙaramin jarin da ya nema daga mahaifinsu. Tare suka fara karatu da Abdulrauf, sai dai bai yi nisa ba ya samu matsala ya ajiye karatun. Cikin ikon Allah, Allah ya sanya wa kasuwancinsa albarka. Abun bai tsaya iyakar nan ba, ibtila'in har kan Munira ya sauka. Ga Hidaya nan tana karatunta, tana karantar law, kowa a gidan yana alfahari da ita musamman baba. Amma ita ta yar ta zamo bazawara, bayan zawarci ma har da wani ciwo mai kama da taɓin hankali. Me yasa rayuwar ta zamo a haka? Me yasa 'ya'yanta suka kasa taka matsayin da 'ya'yan Hafsa suka taka bayan burukan da ta ɗora a kansu? Muryar Hafsa ta tsinkaya tana baiwa Abdulrauf shawara inda take cewa, Abdulrauf, ni ma ina bayan yayanka. Wani lokacin abin da zuciyar mu ke buri ba shine alkhairi a gare mu ba. Da a ce kasuwancin ka kama da yanzu ka kai wani matsayi, ko da a ce baka kai wani matsayi ba da ka samu gogewa kuma kuɗi za su dinka shigo maka suna fita. Aikin gwamnati na da wahala a wannan lokaci. Kaga dai Lukman banda wannan kamfanin sun ɗauke shi aiki, ba ƙaramar gwagwarmaya yi ba a gurin neman aiki. Kasuwanci ai shine gadon ka, shine sana'ar gidanku. Ka ce babanku ya baka jari sai Junaid ya nuna maka yadda zaka tafiyar da harkokinka, kana kasuwancinka kana neman aiki har Allah ya sa a dace. Rai a ɓace mama ta ce, ba sai ya nemi komai daga gurin Junaid ba, shi ma Allah.
Allah zai dafa mishi ya koya da kansa. Ai ba 'ya'yanki ne kawai suka iya kasuwanci ba, kar ki manta duk kuɗin gidan nan ta hannun ɗana Halim suke fita, saboda haka zan iya cewa ya fi Junaid gogewa a harkar kuɗi. Akan me zai nemi sani daga ƙaninsa? Kuma bana so kina saka kanki a harkar yarana, ki bar shi da abin da yake so, saboda naki ɗan ya kasa computer science an kore shi, ni nawa ɗan ya jure ya kammala, kike so su dinga kafaɗa ɗaya ko? Ilimin Abdulra'uf ya fi ƙarfin ya lalace a kasuwa wallahi, kuma insha Allahu ni ma nawa 'ya'yan za su kai matsayin naki har ma su wuce su. Tashi ta yi a fusace ta bar ɗakin, jikin anti yayi mugun sanyi domin ba ta yi tunanin shawara za ta zamo cuta ba. Gyara kayanka ai bai taɓa zama sauke mu raba ba. Hidaya darajar yayyanta da ke gurin ne ya hana ta magana, ta cije bakinta tana kallon anti yadda yanayin ta ya sauya gaba ɗaya, rashin walwala ya bayyana a fuskarta. Kallon kallo yaran su suke wa juna. Lukman kasancewarsa babban su yayi ƙoƙarin sauke tension ɗin da ke ɗakin ya ce, "Naji ƙaran mota, kamar Munira ta iso ko?" Ihun Abdul Ahad suka jiyo yana faɗin, "Yaya Munira ta dawo." Fitowa suka yi dukkan su, kowanne fuskarsa ɗauke da walwala, suka nufi Munira. Ita ma fuskar ta cike da fara'a ta kalle su suka gaisa sama sama, yayin da mazan suka nufi mahaifinsu. Hidaya kuma ta ja twini ɗinta suka yi fat ɗin mama. Duk da abin da ya faru Hidaya ta kawar ta ce, "Mama, Munira ta iso." Fitowa mama ta yi daga ɗaki fuskarta da ɗan murmushi, sai dai babu alamun walwala, ta ce, "Sannu da isowa, ina Ummu?" "Tana hannun baba," Munira ta furta tana kallon mahaifiyarta. Zare hannu Hidaya ta yi daga na Munira ta ce, "Na yi mantuwa, bar na je part ɗinmu na dawo." Fita ta yi domin ta ba su wuri, yayin da ta shige cikin 'yan maza aka ci gaba da hira da ita. Dama kanwar maza ce ai, a cikin maza ake ganin ta. Ita kuwa Firiti takura take cike da tsoro kamar kowane lokaci. Shafa cikinta ta yi, hawayen na bin fuskarta, ta sake cin alwashin a yau sai ta bar gidan Yusuf domin ta tsira da rayuwarta. Duk da bai sake barazanar ɗaukar ranta ba, amma zuciyarta tana raya mata abin da yake kawo mata akwai wata manufa a cikinsa. Nokin ɗin ɗakin yayi, ta tashi hannu na rawa ta buɗe, domin yana cikin dokokin da ya kafa mata kar ta sake rufe ɗaki ta saka shi wahala. Abincin da ta karɓa ta kalle shi da jajayen idanuwanta ta ce, "Yusuf, me yasa kake min haka? Me na yi maka da kake neman rayuwata, Yusuf?" Dafa ƙofar yayi, fuskarsa babu ko ɗigon annuri, ya ce, "Firiti, ke ce silar wargatsewar rayuwata. Dalilin ki na rasa matata, na rasa mahaifiyata, dalilin ki na fara shaye-shaye, duk saboda wannan abin." Ya ƙare maganar yana nuna cikinta da yatsansa. Hannu biyu ta saka ta dafe cikinta ta ce, "Ba ni ce silar lalacewar rayuwarka ba Yusuf, duk abin da ya faru da kai laifinka ne. Shin ni ce na kawo kaina gare ka? Kai ka neme ni har inda nake saboda biyan buƙatar ka. Laifina ɗaya ne ciki, laifinka ne da kai sakacin da har ciki ya shiga jikina. Na ƙi zubar da shi ne saboda irin wahalar da na sha a baya dalilin yunƙurin zubar da ciki. Yusuf, kana tunanin ina alfaharin kawo shege diyar duniyar nan kuma ka zamo matsayin ubansa?" Kanta ya nufa cikin murya mai tsoratarwa ya ce, "Idan ba kya so ya zo duniya, me yasa kika bar shi? Tambayar ki nake, me yasa baki zubar da shi ba a lokacin da na nemi ki zubar da shi? Da duk abubuwan da suka faru ba su faru ba. Kin raba ni da matata, macen da tafi kowa sona a duniya. Kin ja min fushin mahaifiyata, kin ɓata min rayuwa. Kina tunanin zan barki ko da a ce kin haifi shegen da ke cikin ki? Mutukar ina raye wannan abun ba zai zo duniya ba. Idan kuwa ya zo to tabbas zan aika shi inda zai fi samun salama. Ki rubuta ki ajiye." Juya Yusuf yayi har ya kai ƙofa ya dawo. Shammatar Firiti yayi ma cikinta wani naushi da sai da ta saki ƙara saboda azabar da ta ji. Zubewa ta yi a ƙasa tana riƙe cikinta yayin da ya fice ko a jikinsa. Tana jin fitarsa ta miƙe daga kwanciyar da ta yi ta zauna, duk da azabar da take ciki haka ta tashi domin sai ta nemar wa kanta mafita. Kayanta ta ɗauka wanda tuni ta haɗa su, sannan ta nufi ɗakin Yusuf. Bincike ta fara yi, sa'a ta samu kuɗaɗen da ya ajiye a cikin gidan, sannan ta buɗe durowa ɗin Munira ta ɗauki duk wani abu da ta san zai daraja kuɗi, kasancewar babu wanda ya zo ya kwashi kayan Munira. Sai da ta tabbatar da haɗa kuɗaɗen da za su ishe ta rayuwa sannan ta fita daga gidan Yusuf, ta nemi abin hawa ta nufi asibiti. Bayan an duba lafiyarta da ɗan cikinta an tabbatar suna lafiya, ta ɗauki hanyar Katsina. Sai da ta ɗauki hanya sannan ta kira yayanta cikin kuka ta ce, "Ya Ibrahim, Yusuf zai kashe ni, ka taimaka min ya Ibrahim, wallahi kashe ni zai yi, kuma ya faɗa min idan ya kashe ni ko gawata ba za a gani ba." Cikin tashin hankali Ibrahim ya fita riƙe da wayarsa ya ce, "Aisha, kina ina? Ki faɗa min na zo na ɗauke, ina kike?" Kuka ta saki sannan ta tura mishi rikodin ɗin da ta yi na irin maganganun da Yusuf ke mata na barazanar rayuwarta. Layin wayarta ta cire ta jefar ta yi gaba. Ibrahim kai tsaye ya nufa, yana zuwa ya tunkari Yusuf, muryarsa na rawa ya ce, "Ina ƙanwata, me kai mata?"
Tambayar ka nake, ina Aisha take? Kallon Ibrahim Yusuf yayi cikin mamaki ya ce, Aisha kuma? Tana gidana mana. Rantsa idanu Ibrahim yayi yana danne fushinsa ya ce, ka je ka kawo min ita yanzun nan. Fita Yusuf yayi gabansa na faɗuwa yana tunanin abin da ya sanya Ibrahim neman Aisha. Me Aisha ta aikata haka? Ba dai wani tuggun ta kuma kulla masa ba akan abin da ya faru duk da ya mata kashedi. Ko da Yusuf ya koma gida, cikin ƙarfi ya buɗe ƙofar ɗakin Pretty ya gabata nan. Karaɗe gidan ya yi cike da mamaki, ya ga babu ita babu alamunta. Cikin sauri ya fita ya bi titi yana dube-dube tare da kiran wayarta da ke a kashe. Ya jima yana zagayen neman Pretty bai same ta ba, sannan ya koma gida ya fara duba barnar da ta mishi. Gaba ɗaya kuɗaɗen da ke cikin gidan ta kwashe su, haka durowa da Munira ke aje sarƙoƙinta ta a buɗe take, hatta sutura sai da ta ɗebi na Munira ta hargitsa ɗakin gaba ɗaya. Zama Yusuf yayi ya dafe kansa cikin tashin hankali, ta ina zai fara neman Pretty? Kiran Ibrahim ne ya shigo wayarsa, sai dai rashin sanin abin da zai furta mishi ya sanya shi danne wayar ya katse kiran. Da wani baki zai faɗa mishi Pretty ba ta gidansa? Sai da Ibrahim ya kira shi sau huɗu sannan na biyar ya ɗauka. Muryarsa na rawa ya ce, sa na dawo gida ban same ta ba, ina ganin to ta ce za ta je asibiti, ina ga tana can. Wani murmushi Ibrahim ya ce, okay, ka dawo shago. Duk da Yusuf a tsorace yake, sai dai ba shi da damar ya ƙi zuwa kiran Ibrahim, dole ya kare kansa a wurinsa domin ya san in dai Pretty ta tafi to tabbas bata tafi ba sai da ta bar shirin da zai haifar mishi da bala'i. Yana isa Ibrahim ya ce, Yusuf, ka fito min da kanwata, idan ma ka kashe ta ne ka bani gawarta na gani. Ta karkarewa Yusuf yayi yana rantsuwa akan bai yi wa Aisha komai ba, bai san inda take ba. Sai dai Ibrahim ya kunna mishi rikodin ɗin da ta tura, sannan hankalinsa yayi bala'in tashi ya ce, sa ban faɗi haka saboda na kashe ta ba ne, barazana ce kawai, sa ka yarda da ni, na rantse. Hannu Ibrahim ya ɗaga mishi ya ce, na baka zuwa gobe, idan har da gaske ne abin da ka faɗa ba kashe ta kai ba, ka dawo min da ita gare ni. Yusuf a sanyaye ya fita ya nufi gidansa, ganin duniyar ta mishi zafi. A daren ya ɗauki motarsa ya nufi Kano wurin mahaifiyarsa ko ya samu sassauci a zuciyarsa. Bai samu tarba daga hajiyarsa ba, sai dai dawowarsa ta tuna mishi da Munira. A duk lokacin da ya tako Kano yakan tsinci kansa cikin wani yanayi mara misaltuwa na son ganin Munira. Duk da sun yi alkawarin fita daga rayuwar junansu, ba zai iya cire ta a rayuwarsa ba domin ita ce mace ta farko da ya fara so a rayuwarsa. Yana isa gidan su Munira ya haɗu da Abdurrauf a ƙofa, gaisawa suka yi, ya ce, dan Allah Munira na zo gani. Jinjina kai Abdurrauf yayi ya ce, Munira kuma? Munira ai bata gidan nan, ta jima da komawa Maiduguri wurin kakarmu zama. Dafe kai Yusuf yayi ce, look, na san abin da na yi ban kyauta ba, amma ba wani abu ne ya kawo ni ba, na zo ne kawai na ganta, dan Allah ka bar ni na ganta na tafi. Murmushi Abdurrauf yayi ya ce, zan maka ƙarya ne Yusuf, Munira bata nan, idan kana son ganin ta ka tafi Maiduguri kawai zaka same ta a can. Yana gama maganar sa ya shige ya bar Yusuf a tsaye. Jiki a sanyaye ya koma motarsa yana mata ki. Kiran Ibrahim ya shigo wayarsa, dukan steering wheel din yayi ya ce, wannan wace irin masifa ce. Kai wayar yayi kunnensa kafin ya ce magana. Ibrahim ya ce, duk inda kake Yusuf ka dawo, idan ka wuce awa 24 duk abin da ya same ka ka yi kuka da kanka. A tsaitsaye Yusuf ya yi wa hajiyarsa sallama ya ɗauki hanyar Legas a gaggauce cike da fargabar abin da zai tarar. Babu abin da yake sai zagin Pretty da tsine mata a zuciyarsa domin a ganinsa ita ce silar komai da ya faru. Yana sauka a Legas kiran Ibrahim ya shigo wayarsa, ɗagawa yayi ya ce, gani nan yanzu zan sauka sa. Bai jira Ibrahim ya amsa mishi ba ya katse kiran ya nufo shago. A nan aka sanar mishi Ibrahim ya ce ya same shi a gidansa. Duk da gidan Ibrahim ba bakon zuwan Yusuf ba ne, a yau sai ya ji yana tsoron zuwa domin bai san me zai tarar. Amma an ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. A waje Ibrahim ya tare shi ya ce, ka shirya faɗa min inda Aisha take. Zubewa Yusuf ya yi akan gwiwoyinsa ya ce, sa na rantse maka da girman Allah ban san inda Aisha take ba. Tabbas na yi mata barazana amma ba a cikin hayyacina na yi mata ba, kuma na gane kuskure na, sa ka yi min afuwa. Duk inda Aisha take ka bani dama na nemo ta, zan kawo maka ita. Rike baki Ibrahim ya ce, okay tashi ka je, amma kafin ka tafi ungo wannan takarda. Ya bai Yusuf, hannu na rawa ya karɓa ya buɗe takardar. Takardar kora ce Ibrahim ya rubuta mishi wadda ya matuƙar ɗaga mishi hankali. Kallon takardar yake yana kallon Ibrahim cike da damuwa ya ce, sa kar ka kore ni, ka taimaka min, wallahi ni ne nake ɗawainiya da mahaifiyata da ƴan uwana, da wannan aikin na dogara, idan ka kore ni ban san ya zan yi ba. Murmushi Ibrahim ya ce, saboda ban ce ka dawo min da kuɗaɗen da ka ci ba Yusuf, ina so ka sani ko da a ce Aisha bata shigo tsakanina da kai ba, na jima ina shirin wannan rana, tabbas babu wanda yake kawo min kuɗaɗe sama da kai, amma ka sani ba zan iya riskin dukiyata a kanka ba, na san.
Samu labarin za a zo bincike a shagunanmu da ke kewayen Lagos da Kano. Ka sani duk wani abu mara kyau da suka gani daga kai ne. Ban san abin da kake aikatawa ba, so ka zauna da shirinka, ka tabbatar ka fitar da duk wata ƙazantar da ka zuba min a shago. Sannan ka sani wannan baya nufin maganar Aisha ta ƙare. Duk abin da ka aikata wa Aisha na ɗauki alwashin sai na ɗaukar mata fansa ta duk hanyar baka tunani. Na lura ka ɗauke ni a wasa, a yanzu zan nuna maka real me Yusuf. I will make your life a living hell. Wani mugun yawu Yusuf ya haɗiye, sannan ya bar ƙofar gidan Ibrahim ya nufi gidansa. Gidan ya yi bala'in ƙura, sai dai bai damu da ya nufi ɗaki ya kwanta a gado yana rintsa idansa. A cikin kwanaki kaɗan rayuwarsa ta taɓarɓare, bai taɓa tunanin abin da ake faɗa mishi gaskiya ba ne. Hajiya tana yawan jan kunnensa akan ranar da Allah zai mishi kamun da ba zai iya kaucewa ba. Sai gashi wannan ta zo, ya rasa komai. Ta ina zai fara? Wacce hanya zai bi ya dinga ɗaukan nauyin family ɗinsa a yanzu da ya rasa aikinsa? Idan har da gaske ne za a zo bincike, idan aka sami miyagun ƙwayoyi a shagon su, shin abin zai shafe shi a yanzu da baya aiki? Ya san irin mummunan hukuncin da gwamnati take yankewa masu safarar ƙwayoyi da masu saida ta. Ina zai fidda kansa? Shin ya je ya fitar da su ne ko kuma ya bar su ya ɗaura laifin akan ubangidansa? Wannan tunanin ne ke yawo a kansa har 3 na dare, babu alamun bacci a idanunsa, domin a yanzu abu ne mai wuya gare shi yayi bacci ba tare da ya sha magani ba. Tashi yayi ya ballo ƙwayar ya jefa a bakinsa ya kwanta, tsanar kansa na sake shiga zuciyarsa. Yaya zai yi ya cire wannan mummunar ɗabi'ar? Har yanzu bai cire rai da dawowar Munira ba, saboda haka ya ci alwashin daga wannan rana ba zai sake shan ƙwaya ba kamar yadda yake yi a kowane dare. Yanke shawara yayi akan ya fara fidda ƙwayoyin da ya ɓoye a shagunan su, domin duk yadda ya so ya ɗora wa uban gidansa laifi ba zai taɓa cimma nasara ba. Duk da shagunan mallakin Ibrahim ne, sai dai kowace oda da za su yi da sunan Yusuf ake yin ta. Idan har aka kama miyagun ƙwayoyi a hannunsa, shine zai sha wahala. Shagunan su da ke Kano su ne ƙwayoyin ke a bayyane, hakan ya sanya shi ɗaukan hanyar Kano domin ya fara magance matsalar daga can. Ta yiwu Allah ya dube shi ya rage mishi raɗaɗin da yake ciki. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Mafarkina.